Nasara.
Amin.
Allah muna da tsokaci.
Na'am.
Wato daga cikin malamai akwai waɗanda sun kama turba sosai, wanda inda irin wannan karantarwar ake ta yi, to da yanzu duk fitintinu masu alaƙa da rikicin addini da rikicin ƙabilanci da duk wannan abun bamu da shi.
Gaskiya ne.
Akwai wani bawan Allah, ku saurare shi da kyau. Saurara ka ji.
Na yaba na biyu, na uku, na uku, ce to wannan wace irin da'awa ce? Sai ga wayanda ba musulmai ba suna yabawa. To ya ba sa musulunta? Kai ne ka damu wai sai ka musuluntar da duniya. Kai ne ka damu da wannan tunanin, saboda jabin tunani ne kake da shi. Ba wanda zai iya musuluntar da duniya. Abin da ake nema shine masu addinin su zama masu nagarta, waɗanda yarjuna hisaban, suna tsoron tashin kiyama. Amma meye amfanin adadin musulmin Zamfara a lokacin da suke kashe junansu? Meye amfanin adadin musulmin Katsina da ake kakkashe musulmai a cikin Katsina? Me amfanin adadin musulmin Arewa gaba ɗaya in ya zama ran musulmi ya zama banza, sai dai a kashe? Me amfanin ran adadin musulman Sudan da suke kashe junansu?
Wato wannan abubuwan shine idan Allah ya taimaki al'umma suka gane shi, suka gane cewa ba wani wanda yake da iko ya musuluntar da kowa, tun da kaga Annabi Muhammad shi ya kawo Qur'anin nan, ya da'awa, amma wasu suka gane, wasu ba su gane ba. To ko kai waye, za ka yi da'awa ne kawai ka isar da sako, amma magana ka ce wai kowa sai ya ba aƙidar shi ya dawo taka, wannan abun ba za ka gan shi ba.
Gaskiya ne.
Har abada. To yanzu kaga idan yanzu misali sai aka ce tarin yawa ake so kawai, ba quality na mutane ba, idan sun taru ma kashe juna za su yi.
Ƙwarai kuwa.
Domin wannan abun yana da alaka da gudunmuwar da malamai suka bada, suka ce to a haifi 'ya'ya da yawa, Annabi zai yi alfahari da su. Maimakon a ce mutane su yi halin ƙwarai dan Annabi ya yi alfahari da su, sai aka ce wai a tara su su yi yawa dan a yi alfahari da su. To shi ko duk abin da ya yi yawa, wallahi sai ya ta rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Musamman ya taru ba control. To yanzu misali an biya ma malaman, yanzu gashi an tara 'ya'yan ba adadi, to amma kuma babu sana'a yi, ba ilimi.
Babu.
Ga mana in ba kashe juna ba, me za a yi? Na farko yanzu ka diba adadin al'umma waɗanda kullu yaumin in sun tashi farko ma ba su san inda za su ba. Kawai mutum zai tashi ya wayi gari, wani ma yana da iyali, amma wallahi takamaimai shi ma bai san inda za ya ba.
Ƙwarai kuwa.
Garin dai Allah ya waye kawai.
Ƙwarai kuwa.
Kaga makamashin fitina ne, tunda wani ya riga ya tara iyali, ko ta wace hanya in aka ce mai ga samu, matsawa zai je samu.
Dole ne.
Shi yasa aka zo muku da hadisin cewa hadisi, wannan hadisin a duniya liƙa shi da manzon Allah wallahi zalunci ne. Ka ce wai Annabi ne ya ce wai duk wanda talauci ya mai yawa ya ƙara aure, wai in talaucin ya ƙara ƙaruwa kuma ya ƙara. Wai aka ce mutum ne wai je wajen Annabi wai ya ce talauci ya mai yawa, aka ce ƙara aure. Ya ce na yi auren kuma ya ƙara ƙaruwa, ya ce ƙara wani dai.
A'a.
Ya ƙara, ya aka ce haka za ila an tazawwajar rabi'a, wai da haka da ya mata huɗu. Sai kuma aka ce ma tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasir bikum al umama yawmal qiyama, wai ku yawaita yaya, ku yawaita yaya, Annabi sai ya alfahari da su ranar tashi alqiyama. Baka taba ganin halakar da al'umma irin wannan abun ba, saboda shi in an je lahira wallahi Allah ba adadi zai tambaye ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Abin da zai tambaye ka, wacce irin tarbiyya ce ka ba su. To muna ma Allah godiya da yake ƙara azurta mu mutane da yawa suke fahimta inda aka sa gaba. Yanzu kamar irin waɗannan malaman, kullum duk inda kaga an tada fitina zaka samu ba irin su bane, tunda su sun yadda cewa dole in kana da awa wani zai fahimce ka, wani ba zai fahimta ba.
Ba su bane. Gaskiya ne.
Shikenan, in kai wa'azi ka isar da sako. Yanzu misali ko waɗannan mutane yanzu da muke daga da su masu kare suna ai da suka ce wai duk wanda bai nasu kawai kahuri ne, ai shine matsalar mu da su.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da sun yarda cewa kai ka yi iya abin da ka gane, wancan shi ma ya yi abin da ya gane, shikenan sai mu haɗu kuma wajen hidindimun raya ƙasa, raya mana Najeriya, ya za mu samu tattalin arzikin mu ya bunƙasa, ya za a magance matsalar tsaro, ya za a yi mu zauna lafiya. Sauran addini kuma kowa ya je ya nashi ibada, wannan Allah ake mawa.
Ƙwarai kuwa.
Don Allah da ba zauna lafiya ba.
Da an zanna lafiya.
To sai suka daga yatsa suka ce duk wanda bai nasu kahuri ne, sai ma sun yaƙe shi. Kuma wanda an matsa sai su riƙa ce maka ai shi bayani ne, wai Bukhari da Muslim wai bayani ne suka yi ma ayoyi. Bayani fa.
Akwai abin da nake son duniya dan Allah ta waiwayo ta gano. Akwai bambanci tsakanin bayani da kuma ƙirƙirar sabuwar magana. Jiya na fara wannan magana.
An yi ta.
Yanzu aya ce ta Ƙur'ani sai ta ce maka la ikraha fid dini, babu tilas cikin addini. To sai kuma aka samu hadisi ga ya cikin Sahih Bukhari, hadisi na 9622, wanda ya ce man baddala dinahu faqatuluhu, wanda duk ya canza addini in ya ridda sai aka ce to a kashe shi. Shi kuma Allah a Qur'ani sai ya zo ya ce maka ba tilas cikin addini. Dan Allah waye isa ya ce mani wannan hadisin bayani yayi ma wannan ayi?
Babu.
Eh?
Ba a bayani ba ne.
Yanzu abu ne har ya kai ga za a kashe rai, kisa fa za a yi, amma sai a ce ayan ita ba ta yi bayanin kisa ba, kawai sai Bukhari kawai shine zai karin bayani har ya kai ga an ɗauki rai, shi kuma bai halicci rai ba.
Ƙwarai ko.
Kashe rai fa sai wanda ya rai.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kai Bukhari kai ka rubuta mana kace wanda ya ridda a kashe shi. Wallahi na san annabi ba zai kawo wannan aya ta cewa ba tilas cikin addini kuma ya zo ya warware aya da kanshi ya ce wanda ya ridda a kashe shi ba, tunda wannan hadisin ya warware wannan aya.
Ya warware.
To kuma yanzu dan Allah ya za a ce wai wannan bayanin za a yi mai in gane, a ce mani ai shi wannan aya ai ta ma wannan hadisin bayani ne, ta ina? Da kisa da kuma cewa a ƙyale kowa ya nashi ya zama ɗaya?
Ba ɗaya ba ne.
Ku sani daga Qur'ani yayi har ya ƙare, wallahi da kaga an ce a kashe mutum to wani ya kashe.
Gaskiya ne.
Amma bai yiwa haka kawai a hukunci a ce ma kashewa ne, babu. Sannan mu ɗauka misali uku ne zan buga. Misali na biyu, alaramma, ga mazinaci da Allah ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Duk inda mazinaci yake Allah ce bai ware ya ce mai aure ko mara aure ba, cewa in dai mazinaci ne a yi mashi bulala 100.
Ƙwarai ko.
Kawai sai muka ga hadisi ga yanan cikin Muslim, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albattata nakalan min Allah, cewa wai in mutum ya taɓa yin aure to shi in ya zina kashe shi za a yi. Ita kuma aya ta zo ta ce a'a, ko mai aure ko mara aure ba a ma bambanci ba, kawai bulala 100. To ya za a ce mana wannan abu bayani ne?
Ke ka da warware ne.
Annabi ba zai kawo aya kuma ya biyo ta yana warware ta ba.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu abu ne har ya kaga za a yi kisa shi ma nan, cewa a jehe mutum, kuma kisan ma fa ta hanyar jifa.
Ƙwarai ko.
To yanzu tambayar da zan yi shine, Allah ya ce ai bulala 100, ka zo wani shi kuma ya ce a jehe har a kashe a yi rajamu, kuma ka ce min bayani ne? Misali na uku, sai hadisin can na 25, shi kuma na Sahih Bukhari, wanda ya ce wato umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, cewa wai annabi ya ce in yaƙi duk wanda bai imani ba. Shi kuma Allah ya ce lakum dinukum waliyadin.
Ƙwarai ko.
Kowa addini shi ya je ya nashi. Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir.
Walakum a'malukum. wa Gaskiya ne.
Shin sai Allah ya ce nan kowa abin da ya gane ya je yayi shine lakum dinukum waliyadin. Shikenan sai shi kuma wannan hadisi ya zai ce duk wanda bai imani ba a je a yaƙe shi. Shin dan Allah ka ce min wani abu bayani ne? To wallahi azimi bayanin da kuke cewa wai Bukhari da Muslim wai hadisai ne ciki kuma wai bayani ne aka yi ma Qur'ani, baka taba ganin renin wayo irin wannan magana ba, saboda ka rena ma kowa hankali ne. Ga hukunce hukuncen kisa ciki, wanda kuma wannan hukuncin akwai shi a Qur'ani amma ba kisa Allah ya ce ayi ba. Wallahi duk abin da ya kai ga za a raba dan adam da ran shi ya fi ƙarfin Bukhari ya wannan bayanin, a bari Allah ya faɗi.
Gaskiya ne.
Annabi ba zai kawo aya kuma ya zo ya warware ta ba. Amma wai da kai wannan abun wai kawai sai mutum ya zo yana cewa ai wai an ce annabi bai yi bayani ba. To wai kawo aya? Ba shi ya bayanin ba?
Shi ya bayani.
Eh?
Gaskiya ne.
Kuma yanzu kai ɗin nan za a iya ja maka aya kai ma kai ta bayani har garin Allah ya waye, kuma wannan bayanin bai karyata wannan aya ba.
Haka yake.
Yanzu alal misali, sai aka ja maka aya irin kamar aya da ta zo ta ce a taimaki marasa ƙarfi, aya da ta zo ta ce a cika alƙawari, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ba an ce a cika alƙawari ba? To sai ka zo ka cika da cewa idan kai alƙawari tsakaninka da mutum ka tuna Allah ne shaida akan wannan alƙawari, kuma alƙawarin nan ko da wa ka yi shi, ko namiji ko mace ko yaro ko babba, kuma wannan alƙawari da kai shin alƙawari ne na tsakanin kai can da Allah za ka yi mashi ibada ko kuwa tsakaninka na mutum da mutum ne? Shin duk ba bayanin cika alƙawari ba ne wannan?
Bayanin cika alƙawari ne.
Ciki an ƙaryata aye?
A'a.
To wannan abu shi ake kira bayani. Annabi shi yayi duk ayar da ya ja zai nannaga yayi bayani ya gaya mutane su je su yi aiki, amma ƙarar a kawo wani hukunci har ya kai ga kisa kuma ba aye a ce wai duk cikin bayani ne.
Gaskiya ne. Bai yiwa.
Eh? Rai Allah ya halicci rai, ka kawo hukunci ka ce a kashe shi kuma ka ce wai duk cikin bayani.
Ina so in gaya ma musulmi da kiristoci cewa Ƙur'anin mu wanda Allah ya ba Annabi Muhammad, in baka kashe wani ba, ba inda Allah ce a kashe ka. Kawai mutane ne da aka riga haihuwarsu suka riga mu zowa, suka rubuta mana cikin littattafan Bukhari da Muslim, suka liƙa mana, kuma dole suka ce yana cikin addinin mu, amma ƙarya suke, mun yi bore.
Gaskiya ne.
Eh, ba mu yadda ba. Saboda haka kuma dan kun ga sun yi wannan hukuncin, kak ku riƙa liƙa mu musulunci, wallahi ba addinin musulunci bane. Kak ku riƙa liƙa ma manzon mu Annabi Muhammad. Shi Qur'ani kawai ya kawo mana ciki, kuma ya ce a yi ma musulmi da Kirista adalci, a zanna da kowa lafiya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wannan shine saƙon na biyu. Alaramma.
Na.
Sannan kuma su ma masu ƙare suna akwai ɗimuwa da ta same su. Su ka san ba su taɓa tsammanin cewa za a samu wasu su zo daga tsangaya su yi masa ritaya ba. Abinda suke kallo, ai mu 'yan tsangaya almajirai ne, gardawa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ikon Allah sai gashin ritaya kuma ta taho daga tsangaye, kuma za a rusa ku.
Gaskiya ne.
Mu garada ne da kuke kallon mu, almajiran ne. Mun ci gajala, mun yi mako, mun yi jadare, mun yi tashe, mun yi kwami, mun yi satu, mun yi karya takarda, mun shafari, mun yi komai, amma kuma mu za mu yi muku ritaya dole.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Ba yadda kuka iya, cikin yarda Allah. Kuma ina masu baku shawara, duk wanda bai so a mangari malamin shi, to ya zannar da malamin shi ya mashi bayani cewa in mutanen nan sun ce sai Qur'ani, kai ma ka je kai naka kawai, kar ka sake ka tsangwame su.
Gaskiya ne.
In dai har baka so mu mangari malamin ka, to ku zanna ku ja mu malamin ku kunne, ku ce to kun ga dai yanzu abin da ake tashe, wane ga sunan shi da aka raɗa mashi, amma ya ma wani sunan banza, shi ma gashi nashi na ya samu. Saboda na gaya muku, ni ina da kamfani na sunayen suna nan. Duk wanda ya ji bai ji nashi ba, in yana sha'awa ya zo ya tambaya, ya bashi nashi. In baka zo ka nema kuma ba a baka.
Ko ba rago.
Eh, yana nan an jibge jibge. Yanzu wanda ya zo ya tambaya je ba a bashi nashi ba?
An bashi nashi.
Ta ga ana taraba jama'a, ba a bashi nashi ba. Ya zo ya tambaya, aka ɗauki nashi aka bashi. Ba shikenan ba?
Ya samu nashi wanda ya dace da shi.
In baka so kuma sai ka ja girman ka je ka ci gaba da hidimominka.
Ƙwarai ko.
Bai yiwuwa ka ce dole he mun ban namu mun zo mun yi irin naka.
Gaskiya ne.
Ba naka ka gane kake yi ba, ka ci gaba da yi, ka tallata abinka, mu ma mu tallata Qur'ani.
Shikenan.
Kowa ya ja layi ya je ya nashi. Amma ka tsallako ka ce wai ba za mu yi namu, wannan shine ƙarya. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda yake so malamin shi ya tsira da girman shi, ba mu mangare shi ba, to ku zannar da malamin ku ɗaki, ba wanda ya je ba wanda ya gani, ku ja mashi kunne, ku ce to bari mu gaya maka alga ta malam, muna ganin girman ka da kima, kuma ba mu so girman ka ya zube. Saboda haka ka ci gaba da da'awarka, amma ka shedin ka da masussuka. Allah shiga ta malam.
Ya fi mutunci.
Ya bi mutunci. A raɗa mashi cikin ba a sirri.
Ƙwarai.
Alga ta malam, ka shedin ka da masussuka. Da an gaya mashi wannan, shi kenan sai ya tsira da mutuncin shi.
Zai mutu da sunan mahaifin shi.
Amma ka mangare mu ka ce ba mu mangara ka, wannan kuma ita ce ƙarya.
Bai yiwuwa.
Wallahi tallahi wannan abu ita ce ƙarya.
Wanda ya tsaya zai mutu da sunan da mahaifin shi ya sa mai.
Yawwa, sai ka zanna da sunan ka lafiya kalau in ka kare mutuncinka.
Gaskiya ne.
Baka tsallako jallayi ba. Jallayi ne ga nan an zana red cross, red abun nan line, da ka gan shi kawai sai ka kewaye, sai ka ci gaba da harkokinka. Duk ƙungiyar da za ka yi, ka je kai ta yi, ba ruwan kowa da kai.
Ƙwarai ko.
Amma kana tsallako jallayi sai dai ka ji mangara pap. Da hujja kuma.
Da hujja.
Eh, pap da hujja, amma ba bugu ba zagi, hujja ce kawai za ta mangare ka.
Gaskiya ne.